Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa, ku yi haƙuri, wannan bidiyo kuke ganin shi a tsaye haka. Wato wancan bawan Allah Abul Fatahi wanda yake kare aƙidar Tijjaniya da kuma aƙidarsa ta hakika. Na ga ya fito ya wasu 'yan gajeren bidiyo wajen mayar da martani. Abin da nake so shine bidiyon shi na ga uku kenan da ya sake, ya sake shi a yayin da muka sake namu wanda muka masa tun kafin yayi wannan nashin. Wanda bayan mun sake ne sai nake ganin wannan nashin, ko kuma bayan an riga an yi bidiyon tuntuni, an yi editing ko ana kan aikin editing ɗin, sannan shi yayi nashi. Amma daman bidiyon an riga an yi shi tuntuni, aikin editing ɗin ake, ba a sake da wuri ba, sai daga baya aka sake. To kafin a sake shi sai ya sake nashi, sai tunanin cewa kaman wato ainihin an riga an gana shi ne har aka zauna aka masa martani. Ina so ya fahimci cewa lokaci na tsayawa yin martani ba wai muna da shi ba ne sosai, saboda kasancewan zuruf da muke da shi da shugul da muke da shi, shi yasa ya zamanto cewa sai mun tsaya mun natsa tukunna, an dudduba wasu abubuwan da ya kamata a ce an yi skipping nasu, sannan a mayar da martani irin wannan. To ina so ya sani cewa na ji yana wasu maganganu da tunanin kuma sake warware shubuhohi, wato abun da yake tunanin cewa shubuhohi ne aka kawo. Nake so ya fahimci cewa ya kamata duk abin da zai magana a kai to ya zamanto cewa yana tsayawa ya saurara da kyau kafin yi naƙadi. Akwai abubuwan da bai ma tsayawa ya saurara akan abin da mutum ya furta, sai ya fito sai ya ci ka gyara a wajen, wanda shi cin gyara wannan ba abu ne baƙo ba cikin harkar ilimi. Wannan sanannen abu ne, manyan malamai suna yi duka, kowa da kowa ma yana irin wannan abubuwa. To amma wannan ba shine matsala ba. Matsalar shine abin da aka kawo wanda yake muƙabalantan wato ainihin abin da kuke kai shine muhimmin da abin da ya kamata ka mai da hankali a kai wajen ƙoƙarin ka daƙile, ka warware. Sannan kana ta maganar cewa ka kawo ƙalubale, ban je na bi na tattake su ba, na yi naƙadin su ba. Ko ka shakka ba ina kallon ka ne, akwai abubuwan da yawa da ka kasa yin magana akai wanda na kawo, wanda idan na tashi yin naƙadi akan abubuwan da ya wato ainihin ka kawo, to sai na tuna maka da wancan ɗin da ka tsallake ka kasa cewa komai akai. Sannan ina so in ja hankalin wannan bawan Allah da duk mabiyansa da su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. In dai wannan abin ana yi ne saboda a fahimci juna kuma a sa kowa ya fahimci gaskiya, to a nisanci cin mutunci da zage-zage da kushe da duk wani abin da zai zamanto cewa tada hankali ne. Ya zamanto cewa in dai fahimtar juna ake lillahi, ake so kowa ya fahimci juna. Ni ina fata ka fahimce ni da aƙidan da nake kai ka shigo mu tafi tare. Kai kana fata in fahimce ka da aƙidar da kake kai in shigo mu tafi tare. Kuma mabiyanka suna fatan mabiyanmu su fahimci abin da suke kai su shigo. Mabiyana suna fatan mabiyanka su fahimci abin da kake kai da suke kai wato ainihin suke kai wato ainihin ku shigo. To ina ganin idan har ana son a yi haka a fahimci juna, to yana da kyau a tattauna da raddi a ma'ana wacce take da ma'ana, ba tare da cin mutunci ko kushe ba ko kushen wani halitta ba da sauransu. Dukkan mun bayan Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin halicce mu. To da haka bai kamata a ce tsakaninmu akwai kushe ba. Kuna magana kai ɗin da kake da karatun da kake da'awan kana da karatu, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalubalanci wanda yake tunanin makiyansa ba ne, ba haka ya kalubalance su ba. Ni na tabbatar da kana ganin amma a matsayin makiya, to Annabi yana ganin kafirai matsayin makiya, to kuma ba haka ya kalubalance su ba. Ya kamata ka bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuna maganan halitta ce ta baki, abu wato ainihin Bilal, ina ga shi ya kamata ku fara suka ba mu ba, sa kuma ubangijin da Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu ya bambanta halittar mu baki ɗaya. To wannan yana da kyau ka gane cewa wannan suka ba ni kake suka ba, wanda ya halittar ne wanda kai ka kasa yi. Idan kana ganin cewa halittar Allah bai ba, kai na kamar magani. Wannan yana daga ciki. To don haka kar a ji shiru, abubuwa sun mana yawa. In Allah ya yarda lokaci ya ba mu, za mu zo ɗaya bayan ɗaya. Duk abin da ya faɗa insha Allah za mu riƙa yi muna naƙadin su, kuma muna da karatuka da nake yi ne da yawa, shi yasa Ba mu da lokacin da za mu tsaya akwai ai ta raddi. Kai tunanin raddin kawai ake, akwai karatuka wanda za su ɗauke hankalinmu wajen yin raddin, sai in mun samu ɗan kafa da ɗan sararawa za mu riƙa yin wato ainihin wannan raddin insha Allah ta'ala. Allah nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira, kuma Allah nake roƙo ya bayyana gaskiya ga wanda yake da gaskiya, kuma duk wanda yake kan ƙarya Allah ka sa ya gane cewa kan ƙarya yake, gane ya dawo ya gyara. To haka ina ga wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali akai wajen mutunta juna. In kana so a ci gaba da wannan tattaunawan, to a mutunta juna ba tare da cin zarafin juna da zagi ba, tunda so ake a fahimci juna. Allah nake roƙo ya datar da mu. Duk abin da za ka kawo kuma ka kafa dalili akai, dan shi alhaqu ma qama alaihi dalil walaysa alhaq fi ma amalahu an-nas wa fi ma qalahu an-nas. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su ya kamata ya lura da shi. Allah ta'ala wato ainihin ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.